Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Matar Hamza kashi na uku. Littafin da naku ɗan Salma da ni Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata ɗan Salma ya dakata ne a daidai inda murmushi Yasir ya yi ya ce, "Kai dai sake riƙe aƙidarka, domin shi ne zai cece ka gobe kiyama." Idan ba ku manta ba, a daidai nan ɗan Salma ya dakata a kashin da ya gabata. To yanzu sai ku mu ɗora kai tsaye. Cikin natsuwa take wankanta, ta ɗauki rayuwar gidan Hamza ta jingine, sai ma ta yi kwana da kwanaki bata tuno shi ba, don ya riga ya fita ranta. Hamza ko shiri yake sosai na wannan auren huce takaicin. Sai da aka samu wata ɗaya rage bikin nashi, iyayen Sayyada suka roƙi alfarma a ƙara musu sati 6, wato wata 1 da sati 2 ba su gama shiri ba. Bayan da ya iya haka ya amince, gashi har lokacin mama ta ƙi mai magana, duk da ta samu labari, shi ma kuma tsoron tinkararta da maganar yake. Zinat ko wani irin kyau da sheƙi ta yi na jego, ga ɗanta masha Allah ya girma sosai, ga wayo ga fara'a sosai, 'yan gidansu ke son shi. Gefe guda kuma ta dage da koyon ɗinki wajen ɗaya daga cikin 'yan uwanta, wato Rabi'a, ɗiyar uwar gidan ce, kuma sosai tasu ta zo ɗaya, ta zage tana koya mata ita ma, kuma tana ɗaukewa har ta fara yin na yara. A kwana a tashi asarar mai rai, Zinat ta kwashe wata 3, amma ko leƙe Hamza bai je ba, duk koyon da idon shi ke cike da kewarta, da kewar daddaɗan girkin da ta mai mugun sabo da shi, uwa uba jikinta da duk yadda suka yi faɗa baya yarda ya yi kwanan banza, sai ya fanshe abincin da ta ci mai, a cewarsa ba za ta ci banza ba, sai ya kashe ta da hadid, kana ya biya buƙatar shi. Mama da kanta ta je kai mata kuɗin ƙunshi da ba ta haƙuri sosai akan akwai abin da ta hango tana buƙatar ta koma. Sosai ta shiga kuka, amma ba za ta iya Musa ma mama ba, don ta mata halarci sati ɗaya ta ƙara akan za ta dawo. Godiya sosai ta mata ta tafi, ita kuma ta rungume mamanta tana kuka ta ce, "Shikenan, farin ciki na ya ƙare, zan koma gidan Hamza." Mama da jikinta ya mata sanyi ta ce, "Ki yi haƙuri Zinat, ki je ki yi bautar aure kin ji, dan kanshi shi da Allah. Wata rana sai labari, kuma insha Allah nasara na tattare da ke. Ga wasu kuɗin akuyoyi nan na siyar, zan saya miki keke. Kin ga cikin ikon Allah kin ƙware sosai, da kin je karki yarda ki bar ɗinkin, ki ci gaba. Rabi'a ma zan nemi alfarma ta haɗa ki da customers." Daɗi ta ji sosai ta rungume mamanta tana jin farin ciki. Daga nan ta fara shirin komawa. Sati na zagayowa yayarta ta mata rakiya. Bayan sun share gidan sun gyara ko'ina, ta mata sallama ta tafi. Ita kuma ta shiga kicin. Bata ga komai ba ta dawo ta zauna. Sai bayan isha ya dawo, tun daga bakin ƙofa yake jin ƙamshin sahihin turarenta mai sauƙin kuɗi, amma akwai masifar ƙamshi. Yawunsa har wani tsinkewa yake. Ledar tsiren da ya siyo zai ci ya sake ya faɗa ɗakinta. Kwance ya ganta ta yi rigingine, daga ita sai fan da bra saboda masifar zafin da ake. Ƙafarta ɗaya akan kujera, ɗaya ƙasa. Muhammad kwance gefenta cikin net yana bacci. "Assalamu alaikum ya Zinat." "Wa assalam," ta ce, tana juya kai. Murmushi ya ce, "Dawowa babu ko sanarwa, balle na miki shiri." Murmushi ta yi ta ce, "Macen da ta saba da ɗaukar rodina kala-kala don za ta ɗauki ɗaya mafi ƙanƙanta, menene na shiri?" Dam gaban shi ya faɗi, wato magana take faɗa mai, tana nufin ta saba mu'amala da wasu, me za ta yi da shi har take ce mai ɗan ƙarami? A fusace ya ce, "Kutumar uba!" Ido rufe kanta zai cafko ta, ta miƙe a fusace tana nuna mai gefenta. Ido ya zaro ta cije baki ta ce, "Taku ɗaya talka ƙara sai ka sha mamaki wallahi. Yau baka kwana da mazaƙutarka, yanda baka ƙaunata bana ƙaunarka. Da za ka duba zuciyata, turirin baƙin ciki da take kasancewa in kana tare da ni, wallahi sai ya babbaka ka. Don haka zan yi zaman mahaifiyarka, kai kuma ka je ka yi abin da ya dace. Namiji kake." Ta ja tsaki ta sungumi ɗanta ta yi ciki. A fusace ya ce, "Dalla can sauran likita, har kina da abin burge ni? Dama abin nan ne na miki da ake cewa baƙonka annabinka, amma ke mene gare ki da zaki burge ni? Zaki raina kanki kwana kaɗan, sha sha sha." Ya fita zuciyar shi na suya da bayar da kanshi da yayi, sai dai ya zai yi, ko maganar da ya mata ƙarfin hali ne, amma a wahalce yake. Wanka ya shiga, ita kuma ta buɗe ɗakin ta fito, ta ɗauki ledar da ya shigo da ita, ta koma ɗaki ta ci naman ta ƙoshi, ta kora da yogurt ɗin, kana ta musu addu'a suka kwanta. Hamza ko da ƙyar ya iya fitowa daga toilet saboda tsananin ciwon marar da ya kawo mai farmaki. Numban Sayyada ya kira don ya samu ya ɗan rage kaɗaici.
Sai da dare ya raba suka ajiye wayar ya shiga neman ledar shi bai ganta ba. A fusace ɗakin ta ya tura ya shiga, yana mayar da ƙofar ya rufe, ya daki filonta. Ya ce, "Uban waye baki ikon cinye man kaya?" Kallon shi ta yi sama da ƙasa, ta yi tsaki ta ci gaba da baccinta. A taƙaice mugun zama aka dawo yi gidan Hamza. Ita sam baya gabanta, shi ma kuma baya ƙaunar ganinta. Iyaka ya kawo mata kayan abinci, ta yi daidai nata ta ci, ba ruwan shi da ita ko abincinta, dan ƙiri-ƙiri ya ce da ita ƙyamarta yake. Satinta 3 da dawowa ta ga ana sake maɗakin shi fenti, dan a nan zai sauke amarya da kuma tsakar gidan sosai kam gidan ya haskaka, komi na son gyara. Washe gari ta ga ana ta shigowa da kayan ɗaki, bayan an gama kuma mutane suka shigo wajenta, ta bi su da ido, bayan sun gaisa suka ɗan mata nasiha da su zauna lafiya, kishiya abokiyar zama ce da sauransu. Mamaki ya cika ta, dama aure zai yi amma bai faɗa mata ba. Ko da yake menene damuwa, murmushi kawai ta yi ta masu fatan alkhairi, ta goye ɗanta ta ɗauki littafi, ta ci gaba da karatu hankali kwance. Da daddare Hamza ya shigo yana ta yashe baki har ɗakinta, ta zuba uban wanka, ta tsuke cikin riga da wando masu taushi, tana murje jikinta da humra. Yawu ya haɗe sosai, kana ya ɗaure fuska tare da cilla mata aibi a fuska. Ko kallon abin bata yi ba, illa ta gama abin da take ta bar shi tsaye. Ganin ba za ta kula shi ba, ya sa ya ɗauka ya bata ya ce, "Gashi saura kwana 5 ɗaurin aurena. In kina da shiri ki, dan zan je in auri ɗiyar gidan girma, ba irin ki ba da duniya ta gama ƙare miki kallo." Murmushi ta yi ta ce, "Fatan alheri Malam Hamza." Sosai abin da ta yi ya shayar da shi mamaki. A fusace ya ce, "Kai, ni kan ban yi sa'an mace ba. Yanzu a ce zan yi aure Zinat ko kishin nan naku na mata ba kya yi?" Dariya sosai ta yi wacce ta mata kyau, tana tafa hannu ta ce, "An zo wajen Malam Hamza. Ai shi kishi sai da so yake samun muhalli. Kar ka taɓa wannan ɗanyen tunanin, don ko a mafarki ba zai taɓa faruwa ba. Kai dai mu ci gaba da zaman mu haka har zuwa lokacin da zan yaye ɗan likita sai ya isa haka." Ya daka mata tsawa jikin shi na rawa. "Kar ki ƙara haɗa min jini da wannan tsinannen mutumin." Hannu ta yarfe tana taɓe baki ta ce, "Biyayyar aure ce, dole na yi Hamza, don haka ka ce na ce, kuma haka kowa zai kira shi, sannan da yardar Allah zai gaji mai sunan shi." Wani lafiyayyen mari ya sauke mata yana huci, ya ce, "Allah ya isa ban yafe miki ba," ya fita. Murmushi ta yi tana ɗauke ƙwalla da ya zubo mata, ta haye kan gado ta fara zuba kuka, ita kan ba don mutuncin mama ba, da ta bar Hamza bari na har abada. Hamza ko yana shiga ɗaki ya kira Sayyada suka fara waya, ta ji shi ba daidai ba, ta ishe shi da tambaya me ya faru. Cikin sanyin murya kamar ba shi ba ya ce, "Sam ba na samun farin cikin da kowane magidanci ke samu a gidansa. Matata ba ta taɓa ɗauka ta a matsayin miji ba, sai tsaran wasanta. Duk iya ƙoƙarina na wadata ta da komai ba ta gani. Mutanen waje take hange. Wallahi billahi da ba don babu tsarin saki a rayuwata ba, da babu abin da zai hana yau ban auna ta gidansu ba." Cikin jimami ta ce, "Gaskiya ka bani tausayi, amma me yasa kake da wannan ra'ayin? A ce duk yadda take kuntata ka, ka kasa ko da bari ta yi yaji, ta je gidan ta ji me ake ji, in ta dawo zaka ga canji, ni na faɗa ma." Bakin shi ya cije ya ce, "Rantsuwa na yi babu wannan a tsarin rayuwata, ko da ko magajiyar karuwai na aura." Ido ta zaro tare da fashewa da dariya, da ƙyar dai ta tausasa shi, suka fara wata fira bayan ta mai alkawarin kulawa da shi sosai duk sadda ta zo gidan. Washe gari mama ta zo da madaidaicin akwati da leda babba ta zauna suka gaisa da Zinat ta ce, "Zinat, na zo na baki haƙuri akan laifin da aka yi maki. Ana bikin Hamza, sai dai ni ma bai sanar mun da wannan auren bai je tunƙari magabata. A da ya ba su uzurin rashin iya zama ba nan tsawon lokaci, sun karɓa. To kuma aka ɗaga biki. Sai lokacin na masa magana dan da ido na sa mai. Na ce to kin dawo a fasa, suka ce su ba ƙananan mutane ba ne. A taƙaice dai kowa da ƙaddarar shi, don Allah ki haƙuri. Abin da ciwo, amma ki toshe kunnenki kin ji ko? Sannan mun yi waya da mahaifiyarki, ta faɗa min suna son kawo keke amma a tambaye shi. Na sa masa sharaɗi, in bai bar ki ba sai na saɓa mai, ya amince. Don haka duk wanda kike so zaki iya tallata masa hajarki. Ga waya babba na sai miki tukuicin haihuwar Mahmud, sai kuma kayan fadar kishiya, shi na sa ya ba da aka sawo. Wannan kuma ɗinkuna da bai maki ba ne, na haihuwar Mahmud ga sunan. Ga 30,000 nan ki ja jari, Allah ya ba da sa'a." Wata irin kunya da girman mama ne ya ƙara ninkuwa a ranta. Har ga Allah bata damu da wannan auren ba, don ta san babu inda zai je. Dukkan auren da ba a gina shi akan tafarkin gaskiya da amana ba, gashi can ya lalace. Sosai ta ma mama godiya, ta tashi ta tafi, ita kuma ta ci gaba da duba kayanta har zuwa lokacin da aka kawo mata kekenta.
Da uwayen kayan ɗinki daga Rabi'a da kuɗinsu cas. Kai, ranar ta yi farin ciki sosai. Ranar daren ɗaurin auren ya shigo ya ce, "Gobe za a kawo man amarya. Ruwanki ne, in na gama mata kwanan baƙunta ki ƙara mana, in kuma kin maƙale akan sai an zo maki, to gaskiya ki yi haƙuri, domin kuwa bana jin zan ƙara haɗa jiki da ke." "To yayi Hamza, sai an jima," ta ce, tana faman yanka kayayyakin da za ta ɗinka. Bai so haka ba, ya so ya ga ba daɗi da abin da ya mata, amma sai ta ma taƙaita mai magana. Alamar ya fita ya dame ta, harara ya watsa mata ya ce, "Za ki gane kuranki," ya fita. Washe gari aka ɗaura aure, tun ranar ya kafa musu hujja akan baƙaton banzan da zai ɗauko mai mata, da kanshi ya je aka bashi ita suka taho, sai daga baya aka yi zuga guda, aka biyo su. Ita dai kam Zinat tana kwance ɗaki, ta yi wankanta ta yi fes, daga ita sai ɗanta, don ko 'yan gidansu babu wanda ta faɗawa, don abin ba gabanta yake ba, sai ko wayarta da take jin farin ciki in ta ganta. Ana gama isha, Hamza ya shigo ran shi ɓace, ƙawayen amarya da suka fara sayan baki, suna ganin haka suka fara sincewa suka dare. Hamza ko bin su yayi yana muzurai, ya rufe gidan ya dawo ya shiga ɗakin Murjanatu, tsaye yayi kanta ya ce, "Ke kam Sayyada, daga ni fa sai ke, menene na wani ɓoye-ɓoye, tashi dan Allah mu yi abin da ya haɗa mu." A sukwane ta kalle shi, ta san amarya lallashinta ake, amma me yasa yau ɗaya har ya canza mata, anya kuwa? Ganin kallon da take mai na tsoro ne ya bashi sakin murmushi, yana yaye hijab ɗin, ya ce, "Sauko ki ci ki sha, ki gode Allah ranar ki ce." Sakowa ta yi, suka ci kazar, ya bata yogurt ta sha, kana ya ce ta tashi ta yi alwala. Murmushi ta yi cikin kunya ta ce, "Ba na yi." Bai so ba, amma bai nuna mata ba. Nan suka sha baccinsu, washe gari ya dinga nan nan da ita, dan dai duk a ɓata ran Zinat, amma sam bata kula su ba, harkar ta kawai take. Yanzu ma ɗinki take. Ya shigo ɗakin cikin muryar ƙasa-ƙasa ya ce, "Haba Zinat, amarya fa aka kawo man jiya, ta ya za ki dame ta da ɗinki? Baccin kin san akwai buƙatar ta yi ramuwar bacci, don Allah ki daina." "To je ka, na yi shawara," ta ce tana ci gaba da abinta. Bai so ba, amma ya fita. Tsawon kwana 6 babu inda ya je, yana gida suna ta zuba soyayya shi da Sayyada. Wani abun ma sai sun fito tsakar gida suke yi. Gabaki ɗaya ta biye mai, ba ta ganin darajar Zinat ko kaɗan. Shi ya sa ma ita ma ta ɗauke ta ta watsar. Yammacin da suka cika sati ɗaya ne ya shigo, hannun shi riƙe da ƙatuwar ledar kaji. Ya damƙa ma Sayyada, ta karɓa tana zuba mai kiss a goshi. Ya wani lumshe ido ya ce, "Dole kaji su zama tukuicin kamilar mace kamar ki, ina son ki Murjis. Maza kamin hadarin nan ya sauko, ki sarrafa su." Fari ta mai da ido suka yi ɗaki, sun daɗe kamin suka fito, ya kama mata suka wanke naman, ta haɗa da ɗora girkin shi. Tsaf suka gama suka yi ɗaki, ko ɗaya ba su ba Zinat ba. Da daddare kam shar bakin Hamza, saboda ta tabbatar mai ranar za su angwance. Cikin farin ciki yake, kowa ma ya gane mai, don Yasir ma sai shaƙiyanci yake mai. Ƙarfe 10 suka gama shiri, suka yi sallah kamar yadda ya gabata, sannan suka ci kazarsu suka ƙoshi. Ya tashi ya rufe windows tare da tura ƙofa, ya haye gadon daidai lokacin da wani gagarumin iska mai tattare da wani irin manyan yayyafi ya fara saukowa. "Ya salam," ya ce cikin nishaɗi yana sarrafa jikinta da faɗin, "Wannan wa'izar dama ita ce ta dace da kamilan ma'aurata kamar mu." Ita kam ta yi las, sai zuciyarta da ke bugawa kamar ba gobe. A lokacin da ya fara neman hanyar Bangladesh, a lokacin ne ya ji wani basamudin harbin bindiga da ya sa shi margayawa gefe, ya saki razanannen ihu yana jan bargo ya lulluɓe jikin shi. Sai ya dako kuka ta sa tana laluben shi, amma Hamza ya yi ƙasan gado. A firgice yake faɗin, "Tashi ki sa dogon wando, tashi ki sa dogon wando, ƙila 'yan garkuwa ne, shi kenan na bani na lalace, ni Hamza sun rusa man." Kasa ƙarasawa ya yi ganin an harbo ƙyauren ɗakin da bindiga, ƙofar ya cire. Ihu suka sa shi da Murja ta faɗo ƙasa suka ƙanƙame juna, da wata kafarar fitila mai makantar da mutane aka dalla su. Kamin mutane su ɓaɓɓake da dariya suna bin jikin Hamza da na Sayyada da kallo. Dukkansu tsirara, babu mai komi. Hamza ko zuciyar shi wani irin bugu take kamar ba gobe. Sai sanya hannu yake yana kare jikin Murja da gabanta, da kuma ya juyo sai ya ga tashi al'aurar duk a waje, ya rikice. Cikin muryar Bosawa ogansu ya ce,
"Tashi ɗan saurayi, miƙe tsaye, na ga menene kake ɓoyewa. Maza ku fito, minti 1 na baka, in ba haka ba ka tsinci kanka a lahira."
Cikin kuka Hamza ya fara neman jawo masu aya, suka saki halbi sama. Da sauri ya miƙe ya ce, "Kama matarka ku miƙe tare." Kai ya fara girgiza musu, yana dafe ƙirjin shi da ke barazanar faɗuwa, amma suka mai rantsuwa da za su kashe su. Ganin ya ƙi ba su dama ya sa a fusace ogan ya zare wandon shi ya ce su gyara mai Murjanatu tunda taurin kai ne da shi. Cikin kuka sosai murya a dashi Hamza ya ce, Yallaɓai, kar ka keta gonar da bata halarta ba a gare ka, ko ni mai ita ban je ba. Ihu Murjanatu da ya ji ne ya sa shi kasa ƙarasa kalamansa. Yana ji yana gani, ƙaton banzar nan ya fara caccakar ta kamar tsohuwar dabba, har da sanyawa ana juya mai ita yanda yake so a gaban Hamza da ya yi mutuwar zaune. Kash, saboda ƙarancin lokaci, a nan zan dakata. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Kar ku manta da yi mana subscribing da kuma share a group group naku, sannan da yin comment da kuma liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Mu samu mu ci gaba da kawo muku sababbin karatuttukanmu. Muna godiya sosai, kuma huta lafiya.